Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji zargin nuna ɓangaranci na Tinubu ya bar baya da kura, fadar shugaban ƙasa ta ba da haƙuri. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Fadar shugaban ƙasa ta nemi afuwa bisa tabka kurakurai wajen fitar da jadawalin sunayen naɗe-naɗe na gwamnati. Fadar shugaban ƙasa ta nemi gafara bisa kuskure da aka samu a jerin sunayen naɗe-naɗe da ta fitar domin yin raddi ga zargin nuna ɓangaranci da ake yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da naɗe-naɗen da yake yi. Naɗe-naɗen shugaban ƙasar na baya-bayan nan sun zama abin muhawara, inda 'yan adawa ke zargi da fifita mutanen yankinsa fiye da sauran yankuna a Najeriya. A wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Rice, Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattijai daga jam'iyyar APC mai wakiltar Borno ta Kudu, ya zargi shugaban ƙasa da karya tsarin wakilcin kowa da kowa da naɗe-naɗensa. Ndume ya bayyana cewa ya yanke shawarar jawo hankalin shugaban ƙasa kan wannan lamari ne saboda yana da damar yin suka da suka dace duk da cewa suna jam'iyya ɗaya. A ƙoƙarin karyata zargin, fadar shugaban ƙasa ta saki jerin sunayen mutanen da shugaba Tinubu ya naɗa da kuma yankuna da suka fito. A cewar jerin, an bayyana cewa shugaban ƙasa ya naɗa mutane 29 daga kudu maso yamma, yankinsa na asali, 37 daga arewa maso yamma, 22 daga kudu maso kudu, 16 daga kudu maso gabas, 25 daga arewa ta tsakiya da kuma 24 daga arewa maso gabas. Sai dai masu suka sun ce jerin bai cika ba, domin wani babban hadimin daga yankin shugaban ƙasa bai shiga cikin jerin ba. Rashin saka sunan shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila a cikin jerin ya kara ƙarfafa hujjar da ake yaɗawa cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na nuna ɓangaranci, musamman ganin yadda yankin kudu maso gabas ke da ƙarancin wakilci a cikin gwamnati. Mun lura da wasu kurakurai a jerin sunayen naɗe-naɗe da muka wallafa. Mun ba da haƙuri, za mu wallafa sabon jeri da aka gyara nan gaba. Mun gode, in ji Dare a shafinsa na X. Sai dai Dare bai bayyana dalilin da ya sa aka bar sunan Gbajabiamila a wajen ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.